Fa har yanzu wasu 'yan ƙasar Ghana fa suna can suna gina jirgin ruwan Annabi Nuhu. Kuma kamar ta gani, ba da wasa suke ba, an ci ƙarfin aikin, kuma da hannu ake ginawa ba da inji ba ko da mashin. Shin wa ya sa su gina? Shin me yasa suke ginawa? Ku biyo ni ku sha labari. Na farko dai, a musulunci Allah shine ya umarci Annabi Nuhu da ya gina jirgin ruwansa, wanda mutanen suka addabe shi har yayi addu'a, idan ba ku manta ba, qala Nuhu rabbi har zuwa ƙarshen aya. Wanda duk wanda ya shiga cikin wannan jirgin ruwan ya tsira, waɗanda ba su shiga ba kuma suka rasa rayukansu. Shi ko addinin Kiristanci, kamar da Book of Genesis ya faɗa, an ba Annabi Nuhu umarnin da ya gina jirgin ruwa mai tsawon cubit 100, mai faɗin cubit 50, sannan tsawon shi da ƙasa ya zama cubit 30. To babban abin tambaya a nan sai tunda sun ce jirgin Annabi Nuhu suke ginawa, shin wannan jirgin ruwan da suke ginawa ya kai wannan tsawon? Sannan bugu da ƙari, wane ne ya ce su gina wannan jirgin ruwa, ko kuma kawai sun tashi aikin sa kai da kai ne? Amma dai babban magana tafi inganci shine waɗannan da suke gina wannan jirgin ruwan fa maki masu kamo kifi ne, sana'a su ce. To za ta iya yiwuwa suna gina wannan jirgin ruwan ne domin su kama kifi. Amma fa su har ga Allah abin da suka ce shine suna gina jirgin ruwan Annabi Nuhu na 21st century. Kuma kamar da idon ku yake gane muku, da hannu ake gina komai da komai. Sun ce lokacin zamanin Annabi Nuhu babu injina, da haka su ma da hannu za su gina shi. Shin me ra'ayinku da wannan jirgin ruwa? Allah ya sa mu dace.